أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyar waɗannan shirye-shirye da Markazin Tarbiyyar Al-Islami take gabatarwa, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala in yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama da sallamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya gatanta mu da ita a duniya, kuma muna roƙo, muna fata, muna sa rai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna daga cikin waɗanda ya gatanta su da ita a aljanna, amin. To kamar yadda muka sani, insha Allah shirinmu na aiki da hankali insha Allah a yanzu shine zai zo muku, wanda yake magana akan ɗan adam ya tuna, ma'ana ya binciki baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya masa ta hankali, ya tintintini akan haka, sannan ya yi amfani da hankalin da Allah subhanahu wata'ala ya masa baiwa da shi, ya bambanta shi da dabba, ya fifita shi da wannan hankali akan yawan mafiya yawan abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya halitta. Amfani da hankali shine hanyar da mutum zai tsira a duniya, ya tsara rayuwar shi cikin sauƙi, cikin alkhairi, rayuwa mai ma'ana, sannan kuma ya zauna da mahaliccinsa lafiya. Sannan aiki da hankali shine abin da zai taimaki mutum ya je lahira, ya ci sa'a, ya dace, ya zauna lafiya. Allah ka taimake mu. Sati biyu da ya wuce akwai tambaya da aka yi ta a dalilin wasu maganganu, wasu bayanai da na yi. Ita ce na amsa ta, na fara amsa ta satin da ya wuce. Tambayar da ake tambaya akan menene alaƙar rayuwar kabari da kuma abin da mutum ya aikata a duniya. Saboda a shiri na sati biyu da ya wuce na yi maganar cewar mutum da zarar ya mutu zai fara fuskantar, wato zai fuskanci, zai fara karɓar sakamakon ayyukan da ya yi ya gabatar a duniyarsa. Da haka mai tambaya ke tambaya, to menene alaƙa, yana so a yi bayani akan alaƙar rayuwar da mutum zai yi a kabari da kuma ayyukan da ya a duniya. Wato yana so ya ji sakamako, mutum zai fara samun sakamako ne a kabari ko kuma sai an je lahira. To shine wancan sati na fara amsa tambaya, kuma insha Allah wannan ma zan ci gaba da amsawa tunda bata ƙare ba amsa. Wancan sati na yi magana akan abin da farko ɗan adam zai riska idan ya je kabari, ba ma wai sai ya je kabari ba, da zarar mutuwa ta gabato shi, to a lokacin abin da zai riske shi shine sakamakon ayyukan da ya a duniya. To wancan sati na yi bayanin tagomashi da alkhairi da karramawa da idan Allah subhanahu wata'ala ya so ya yi wa bawa yake masa a lokacin mutuwarsa da lokacin kwanciyarsa a kabari da rayuwarsa a barzahu. Zai zauna cikin wannan karamcin da ni'ima har rayuwar barzahu ta ƙare, A tashi kiyama, a fara rayuwar kiyama. Idan mun saurari abin da ne bayani a kansa a wancan sati, to zai kwaɗaitar da wanda ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala iyakar kwaɗaitarwa, saboda abin farin ciki ne. Duk wanda yake jin tsoron mutuwa take firgita shi, yake rasa yanda zai in yi tunaninta, idan ya ji bayanin da aka yi wancan sati, hankalinsa zai kwanta. Kamar dama yadda malamai suke faɗa ne, mutuwa ba ta da wani magani, ba wanda ya isa ya magance al'amarin mutuwa. Maganin mutuwa guda ɗaya ne, bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala da tsoronsa, shi ne maganin mutuwa. Haka idan muka duba abin da ne bayani a kansa wancan sati, za mu ga cewar yin hakan ya yi maganin dukka tsoron da mutum yake ji game da mutuwa. Tunda wannan karramawa da za a yi wa mumini ta isa duk mai imani idan ya ji hankalinsa ya kwanta. Abin da kawai yake gabansa shine neman taimako na Allah subhanahu ta'ala akan ya zai yi ya kiyaye dokokin Allah, ya zai yi imaninsa ya cika, ya zama mumini na gaske, saboda shi ma a yi masa wannan karamci, a yi masa wannan tarba, ya samu wannan ni'ima. To na yi bayanin hadisin Bara bin Azib, sahabin Annabi alaihi salatu wassalam, wanda malaman hadisi suka kawo shi da ruwaya daban-daban, ingantaccen hadisi wanda Bukhari ya tattara shi a cikin Kitabul Jana'iz. Na yi magana a yanda Annabi alaihi salatu wasalam yake faɗa irin kalar ɗaukar rai, ya faɗi ta mumini shine bayani. To da ya gama faɗan ta mumini, sai yake cewa wa innal abdal kafir, sai ce kuma lallai bawa kafiri, a wata ruwaya awil fajir ko fajiri, shine abin da zai ba mu tsoro, abin da yake ban tsoro kuma ya kamata ya ba kowa tsoro. Kalar ɗaukar ran kawai kala biyu ne, ɗaya na mumini, ɗaya kuma sai aka ce kafiri ko fajiri. Kowa san fajiri shine mai saɓan Allah subhanahu wata'ala, mai saɓo, mai manya-manyan laifuka, mai kaba'ir, shi ma fajiri ne. Subhanallah. Kafiri kuma ma'ruf. To Allahu musta'an. Ala ayyi halin, abinda mutum zai ji tsoro shine kada ya kuskura ya zama a cikin waɗannan category ɗin, kada ya kuskura ya zama mai imani da Allah subhanahu wata'ala, cikakken imani. Wannan shine mafita mutum, shine lafiyarsa. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa wa amma abdul kafir, wa fi riwaya aw fajir, yace bawa kafiri ko fajiri, idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, wato idan ya zo mutuwa, idan ya zo rabuwa da duniya kuma ya fuskanci lahira, dab da mutuwar shi kenan. Idan ya zo mutuwa me zai faru? Yace nazala ilaihi minas sama mala'ika ghilazun shidad. Allah ka tsare mu. Yace mala'iku daga sama za su sauka a gare shi, mala'ikun siffar su ghilazun, masu kaushin hali, shidad, masu tsanani. Kun ga opposite, completely opposite da mumini. Shine dama abin da nake faɗa a last na aiki da hankali. Wato kabari mutum wato kawai shi zai ceci kansa. Wallahi Allah ya game mana komai. Gilazun shidad, masu kaushin hali, su ba wai irin kamar wai ba haka suke ba suka zama, a'a, samfur ɗinsu ne haka Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, samfurin su kenan. Kowane mala'ika da yanayin yadda aka halicce shi saboda aikin da zai yi. Subhanallah. To haka suke, za su sauko masa mala'iku fa, mala'iku ba ɗaya ba ba biyu ma, mala'iku aka ce. Bayan wannan tsananin nasu, siffarsu ta tsanani da kaushi na hali, Sudul wujuh, masu baƙaƙen fuska. Mutuna wannan mu yi karatun ta nutsu, saboda bayani anan ba zai yi ba, sai ne awanni. Sudul wujuh, masu baƙaƙen fuska. Ma'ahum masukh minan nar, suna tare da ni wato likafanin wuta, wato wani yanki ne, wani abu ne mai kaushi, mai kaushi. Kun ga kenan completely opposite. Duba na mumini, likafani daga aljanna, yadi ne na aljanna aka taho da shi saboda girmamawa. Allah yana so ya girmama wanda ya kaɗaita shi imani da shi. Allah ka taimake mu. Su taho da wannan abu mai kaushi na wuta, kamar yadda aka taho da likafani, to su ma mai kaushi na wuta. Idan suka taho da shi sai su zauna a wurin wannan mamacin wanda zai mutu, maddal basar, iya ganinsa zai gansu. Yanzu ka kwatanta mutumin da yake cikin ciwon ajali, ko kuma ba ciwo ya yi ba, bagatatan abin ya same shi, hatsari ne, wani abu ne, ƙuna ce ko me, kowa sai ya ga wannan. In mumini ne ya ga na mumini, in ba mumini ba ne ya ga nasa, kowa wallahi. Magana ce ta Annabi alaihi salatu wasalam, babu fashi. In mutum bai yadda ba, bai yadda da Annabi alaihi salatu wasalam ba. Allah ka tsare. Maddil basar, iya ido, mutuna mutum ya buɗe ido, mutumin da ya buɗe ido ya ga irin wannan, me muke tunani? Idan suka fara zuwa kamar yadda suka zo na mumini, to su kuma wannan samfur ɗin kalar su daban, samfurin su daban. Da mai ji'u malakul maut alaihi salam, bayan sun zo sun fara, sun rigayi mala'ikan mutuwa, sannan shi kuma mala'ikan mutuwan shi kuma sai ya zo. Idan ya zo, hatta ya jilisa inda ra'asi, har sai ya zauna dab da kansa, kamar yadda aka yi mumini. Shi ne dai guda ɗaya shi mala'ikan mutuwa. Fa yaqul, sai mala'ikan mutuwa ya ce, ayyatuhan nafsul khabitha, ya ki wannan ƙazamar rai. Duba, ya ki wannan ƙazamar rai, don me ta zama ƙazama? Saboda ta an Allah ya ƙage ta, ya halicce ta, ya kawo ta duniya, ya ni'imta ta ni'ima ta halitta. ‘Yan uwa, mu duba mu gani abu nawa ne a jikinmu, organs nawa ne a jikinmu yake aiki. Duba mu gani, subhana rabbi. Ɗan ƙanƙanin abu ne zai maka ciwo a cikin jikinka, ji irin kuɗin da kake fitarwa in ma an ƙaddara zai warke. Amma organs nawa ne a jikinmu, kashi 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 kashi, ɗori ɗori yake aiki. Allah yi wannan ni'ima ba a lissafa ta, na lissafa ta. Yi wannan ni'ima, bayan haka ya ba da abin da zai kare wannan ni'imar, ma'ana abin da mutum zai ci, zai sha, zai rayu. Subhana rabbi. Ya yi haƙuri da dukkanin wani irin kwalo-kwalo da taurin kai da irin saɓo na bawa da zai yi. Ya aiko manzanni suka dinga jaddada mutum, suka dinga jaddada mutum, aka dinga lallaɓa shi. Dubi nan yadda lafazin Alƙur'ani yake, yan uwa. Aka dinga jaddada masa, aka lallaɓa shi, aka faɗa masa wancan, aka faɗa masa wannan, aka ja kunnensa a hirɗinsa da lahira. Lahira ba ta wasa ba ce. Aka kwaɗaitar da shi cewar lallai ya nemi lahira, saboda lahira akwai alkhairi a ciki. Duka yaƙi, ya butulce, ya wa Allah abin da ya ga dama, ya ƙi girmama Allah, ya ƙi jin tsoron Allah, ya ƙi san Allah. Shine aka ce ayyatuhan nafsul khabitha, ta cika ku ƙazama, ya ke wannan ƙazamar rai. Haka mala'ika zai ce mata. Me zai yi da ita? Mala'iku masoyan Allah ne, ba sa son ƙazaman mutane. Ya ce ukhruji ila sahatin min rabbiki wa ghadab, ki fita zuwa ga fushin ubangijinki. Idan aka faɗa wannan ran, dama mara biyayya ce mai kwalo-kwalo, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa fatafarraqa fi jasadi, fatafarraqa fi jasadi, kawai sai ta warwatsa a jikinsa, sai ta je ta buya. Ya na mumini yayi? Saboda shi dama mai biyayya ne. Ana faɗa ka ce ukhriji ila min maghfiratin min rabbiki wa ridwan, siran ta dinga fita. Annabi alaihi salatu wasallam ya kwatanta, in ba manta ba, kamar yadda ruwa yake ɗiga daga cikin sauƙi ta fice. Dama mai biyayya, an ce ki ta yi. Wannan koran ba mai biyayya ba ce, saboda haka kuma ta san abin da ta yi. Daga ƙungiyar mala'iku, daga isowar ƙungiyar mala'iku, dama mutum ya san sauran. Ya Allah, ka samu ga alkhairi. Wannan kaɗai ya ishi mutum, ‘yan uwa. In mutum shine shugaban duniya na mulki, an sa shi. In mutum shine shugaban duniya a kuɗi, in mutum shine shugaban duniya a sarauta, in mutum shine shugaban duniya a kyau da lafiya, wannan ta ishe shi. Billahi al'azim, ta yi masa yawa ma wannan al'amarin. Fatafarraqa fi jasadi, sai ta barbaza a jikin ta wawwatsu. Idan ta warwatsu, to dama ta yi wa kanta. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa fayantazi'uha, sai su fusgota. Dama aiki ne na mai ƙarfafa mala'iku fa. Ai kwanaki na faɗi yadda mala'ika, subhana rabbi, fuka-fikinsa guda ɗaya zai rufe, idan ya sako shi zai rufe dukkan sararin samaniyar duniya. To kuma akwai mai fuka-fiki biyu, akwai mai uku, akwai mai huɗu, akwai mai fuka-fiki ɗaya bayan ɗaya 600, in ji Annabi alaihi salatu wasalam. Mala'ika fa fuka-fikinsa ya rufe duka duniya, shi kuma ya yake? Fayantazi'uha, sai su fusgota. Sai Annabi alaihi salatu wasalam sai yake wani misali, kama yantazi'u sufud min as-sufil mablul kathiru shu'ab, wato kamar yanda misali tsinken tsire, kamar yadda malamai suke misali, kamar tsinken tsire irin mai kawuna. Yawanci a wasu ƙasashen tsinken tsiren su yana da ba kawai dogo ba ne, yana da kawuna a gefe-gefe. Tsinken tsire mun san na menene, wasu ma san tsiren ba ko? Tsinken tsire wanda yake kun ga na ice ne, a saka shi a jiƙaƙƙiyar auduga, me zai faru? Kun san gaba ɗaya zai maƙalƙale, wannan auduga za ta maƙalƙale a ciki. To saboda haka kamar wannan za su sa kamar ƙugiya kenan su fusgo wannan ran. Sai Annabi alaihi salatu wasalam take cewa, yake cewa fataqatta'a ma'aha al'uru wal asab, wato gaba ɗaya laka da jijiyoyi duka sai su ne su karkatse idan suka fusgo. Fahimta zai auha da jijiyoyin jiki da laka ya su fusgo, shikenan suna fusgo wannan ran. Barkuci abin tsoro. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa fayal'anuhu kullu malak baina samai wal ard, duk mala'ikan da yake tsakanin sammai da ƙasai sai ya la'ance shi. Kai kuma me zafi ka jawo kanka? Allah ka ji tausayin mu. In kuka koma baya a last week da na faɗa na mumini fa, idan aka cire ran nan, salla alaihi kullu malak, dukkan mala'iku baina sama'i wal ard za su yi masa addu'a. Opposite, completely opposite. Wannan fa fayal'anuhu kullu malak baina sama'i wal ard, kan malak baina sama'i wal ard, mala'ikun da suke baina sama, tsakanin sammai da ƙasa, kowannen su sai ya la'ance shi. Mutum bai san cewar bijirewa Allah kashe kai ba ne wallahi. Wato idan na zauna ina tunani, subhanallah, Allah nan fa da muke sabo fa, subhana rabbi, komai nasa ne fa, komai nasa ne fa, kowa nasa ne fa. In ba dan rahamarsa ba da take da faɗi ba ta da iyaka, idan ya so kowanne abu sai ya zame maka azaba, saboda komai nasa ne. Da haka idan mutum ya bijirewa Allah, bai tubar masa ba, bai koma masa ba, har tasa ta ƙare, Menene zai faru? Ya kashe kansa, ya mutu, ya lalace. Wato idan mala'iku suka gaba ɗaya, duk mala'ikun da suke baina sama wal ard sai sun la'ance shi. Haka Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa. Sannan sai a kukkulle duka ƙofofin sama. Kun ga opposite, shi ko mumini fa yana mutuwa duka ƙofofin sama za a buɗe. Darajar imani yan uwa, wallahi da haka kullum nake magana cewa idan mutum ya ji maganar imani, ko a jirgi yake, ko pilot ne, in zai iya ya dakatar da jirgin. In kuma ba zai iya dakatarwa ba saboda rayukan mutane, ya recording, yana sauka idan na yake. Wallahi shine ƙarshen alkhairin mutum imani. In kwa mutum yayi wa sarere da al'amarin imani, zai faɗa wa aya zaƙinta, Allah ya tsare mu. Sai duka ƙofofin sama a kulle su. Haka Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa laisa min ahli babi, babu wani wanda yake wata ƙofa a sama, illa wa hum yad'una Allah, face suna roƙon Allah. Wato mala'iku, duk mala'ikun da suke ƙofofin sama, kowannensu face suna roƙon Allah kada a wuce da wannan ran ta gabansu. Duba, subhanallah, wato kowa addu'a yake. Wancan kwa mumini fa, dukkan mala'iku, kowace ƙofa ta sama mala'iku suna addu'a Allah ya sa a zo da wuce, a wuce da ran nan ta gabansu, saboda ƙanshin da yake tashi na ran da kuma imanin wannan mai rai. Ku duba fa, daga cire ran mala'iku sun fara addu'a kada a wuce ta su, kada a wuce da shi ta gaban su, sun la'ance shi. Daga cire rai fa ya akhudha. Saboda haka idan mala'ikan mutuwan nan ya fusgoran nan ya riƙe, ya ɗauke shi, ya ciro shi, waɗannan mala'iku da suka zo kafin ya zo dama, waɗannan mala'iku da suka fara zuwa, lam yad'uha fi yadihi tarfata ayn, wato ba za su taɓa barin masa ba, yana karɓa, yana ciro ran nan za su ma za su karɓe shi, sai su sa shi a cikin wannan yankin mai kaushi na wuta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai su saka. Idan suka sa, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa sai wani wari ya dinga fita daga wannan ran, ka antani rihi jifa wajadat ala wajhil ard, wato warin mushen da ba a taɓa samu ba a ban ƙasa. Kun ga opposite na mumini fa, wa ƙanshin da zai dinga tashi, ƙanshin da ba a taɓa jinsa ba, irin ƙanshi ba, ƙanshin da ba a taɓa jinsa ba, haka dai zai dinga tashi. Wannan kuma opposite completely. To idan ya dinga fita wannan warin, fa yas'aduna biha, mala'iku aikin su kenan, sai su hau da shi, za su hau saman duniya, sai hau da shi. Idan suka hau, suna so su hau, za su hau da shi sama. Kun san kamar wanda na faɗa wannan, ba wai directly kana hawa shine sama ta ɗaya ba, la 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 la, nan saman duniya. Idan suka hau, fala yamuruna biha ala mala'in min al mala'ika, ba wato idan suka tafi suka hau da shi sama, ba wani taro da za su samu na mala'iku illa qalu, face sun ce, ma hadha ruhul khabith, wannan wani irin mumu ƙazamar rai ne. Fa yaqulun, sai su ce fulan ibn fulan, ma hadha ruhul khabith fil jasad al khabith, wani irin ƙazamin rai ne a ƙazamin jiki. Sai su ce fulan ibn fulan, ai ran wane ne dan wane. Kuma kun san me, mumini an ambace shi bi ahsan, da su mafi kyan sunan da ake ambatansa da shi a duniya. Shi ka wannan fa bi aqbahi, da mafi munin sunan da ake kiransa a duniya, haka za su faɗa. Hatta yuntahu bihi ila sama'i duniya, har sai sun dangana saman duniya. Idan suka dangane saman duniya da shi, To za su fara hawa ne sama saman saman gaske ko? Sai su nemi a buɗe musu, saboda su dama 'yan aiki ne. La ya'suna Allah ma amarahum, aiken su aka yi sai abin da aka ce musu za su. Saboda haka sai su nemi a buɗe musu za su hau da shi sama. Fala yuftah lahum, na ba za a buɗe masa ba. Saboda ni ba za a buɗe masa ba. Annabi alaihi salatu wasalam da ya zo nan, thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya karanta aya ta cikin Qur'ani, ta cikin suratul A'raf, sai ce la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba. Suwa? Kafirai. Wala yadkhuluna aljanna, kuma ba za su shiga aljanna ba, hatta yalija aljamal fi sammi alkhiyat, har sai idan raƙumi zai shige ta kafar allura. Kun san allura ko? Idan raƙumi zai shige, dubi raƙumi, dubi kan raƙumi, dubi tozan raƙumi. To idan har raƙumi zai shige ta kafar allura, wannan inda ake saka zare, fi sammil khiyat, to haka su ma za su shiga. To me kwai jawo, me zai kai mutum ya jawo kansa wannan fitina bayan Allah ya bashi mafita a duniya? Allah ka taimake mu, ka tsare mu ya Allah. Wala hawla lana wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya karanta wannan aya. Kenan babu maganar a buɗe musu sama, sama ta ne imani ce, ‘yan uwa. Da ne mutum ba zai musu hau sama ba, ransu ba zai hau sama ba, sama ta ne imani ce. Fa yaqulu Allah azza wa jal, fa yaqulu Allah azza wa jal, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa. Annabi alaihi salatu wasallam ce kenan, uktubu kitaba abdi fi sijjin, uktubu kitaba abdi fi sijjin, wato ku wa bawa na rijista a sijjin, fil ardi sufla, a ƙasa ƙasa, a ƙasa ta ƙasan ƙasa. Sawa ma adraka ma sijjin. Kun ga mumini an masa rajista a ina? Sama, fi illiyin, wannan kuma fi sijjiyin. Allah ka tsare ni ya Allah. Thumma yuqal, sannan sai a ce ku mai da shi ƙasa, saboda a nan na halicce su, Allah kenan ya faɗa, kuma a nan yi alƙawari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a mai da shi ƙasa, saboda a nan ya halicce su, kuma a nan zai mai da su, kuma a nan zai fitar da su wani lokaci daban, wato idan aka zo tashin kiyama. Da haka abin da za a yi wa wannan ran, abin da za a yi wa wannan ran idan aka ba da umarni, kun ga ran mumini lokacin da aka yi masa rajista a sama, sai kuma aka ce a mai masa da ransa ƙasa. Saboda haka sai aka mai masa da ransa cikin karamci. Shi kwa wannan alkafir awul fajir, Allah kai mana tsari, sai a jefa masa, sai a jefa ran nasa minas sama, daga sama a jefo ran tarhan, har sai tun daga sama a wullo ran sai ya zo ya haɗe da jikin shi. Ai shine nake ce muku mutum ya mutu ya lalace, ya shiga dubu ba uku ba. Da haka ba a so mumini ya ce ya shiga uku. Mumini bai shiga uku ba, yana da mahaliccinsa, ɗan gata ne. Amma wannan wanda ya kuskura ya kafirce wa Allah, ko ya share ya zauna ya abin da ya ga dama baya ganin girman Allah, to ya kashe kansa. Idan aka jefo ran nan nasa daga sama minas sama barhan, hatta sai ta haɗe, sai ya haɗe da jikinsa. Sannan Annabi alaihi salatu wasalam da ya faɗi haka, ثم قرأ, sai ya faɗi faɗin Allah subhanahu wataala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ce wa man yushrik billah, duk wanda kuwa ya haɗa Allah, ya haɗa wani da Allah, shine shirka. Mutum ya haɗa wani da Allah. Sai yake cewa faka annama kharra minas sama, to kamar ya faɗo daga sama ne. Bari ku ji abin tsoron. Kamar ya faɗo daga sama ne.
Fatakhatafuhu at-tayru aw tahwi bihi rihu fi makanin sahiq. Wato wannan faɗin Allah da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa cikin suratul Hajj aya ta 31 yana nuna mana cewa duk wanda kuwa ya haɗa Allah da wani, wato matsayin da ya kai kansa, fitinar da ya jawo wa kansa, kamar wanda ya faɗo ne daga sama sai tsuntsaye suka fauce shi. Wato mutumin da ya faɗo daga sama kafin ya zo ƙasa tsuntsaye su cafke shi, su fauce shi. Kun ga me zai su yi masa? Za su ya galgala shi kafin ya zo ƙasa ma babu shi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce au tahwi bihi rihu fi makanin sahiq, ko kuma iska ta jefa shi cikin wani wuri mai zurfi, wato ta rugurguza shi. Abin da yake nuna mana, wanda ya haɗa Allah da wani abauta ya gama yawo, ya gama. Don haka dukkanin laifin da mutum zai a hirɗinsa da shirka, kuma mutum in bai san shirka ba zai faɗa a cikinta. Kishiyar shirka shine menene? Kaɗai ta Allah, shine imani da Allah subhanahu wataala. Da haka wajibi sai mun san wannan. Abin da yake hana mutum zaman duniya da zaman lahira shine shirka. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam sai ya faɗi wannan faɗin Allah. Wato mu sani cewar wanda ya haɗa wani da Allah ya gama, haka za a jefo da ran nan sai ta zo ta haɗe da cikinsa. Don haka ran nan sai ya dawo jikinsa. A wannan lokaci Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa fa innahu yasma hafaqani ali ashabi idza wallaw an. A lokacin nan yana jin lokacin da za a jefo ran nan ya haɗe da jikinsa, ran shi ya dawo kenan. Ba a duniya yake ba, an maido mishi da ran shi zagaye na biyu kenan. Subhanallahi. To a lokacin nan yana jin sabon waɗanda suka kai shi idan suka juya baya suka tafi. Me zai faru? Me zai faru daga wannan? An binne shi a kabarin shi, ya gama ganin ikon Allah, wanda ya ƙaryata ko yake musawa. To bayan wannan fa, what next? Sai fa ya'tihi malakan. Annabi alaihi salatu wasalam ke cewa sai mala'iku biyu su zo masa. Azraqani aswadat a wata ruwaya. Dama waɗannan no wannan siffar su ce, haka za su zo wa mumini, haka za su zo wa kafiri. Abin da zai cece ka imaninka. Haka suke mala'ikun tambaya, haka ne kalarsu, haka ne siffar su. Azraqani aswadan, wato baƙaƙe wuluk masu shuɗayen ido, zurqatul ainai. Shadidanin lintihar, shadidanin lintihar, masu tsananin hantara, haka suke, masu hantara, hantarar ma mai tsanani, haka Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa. Fa yantahirani, sai su hantare shi, wa yajlisani, kuma su zaunar da shi. Ko me aka yi masa? Idan wanda aka sa wanda kafani ne su zaunar da shi, idan wanda aka sa wa gown ne ko coat su zaunar da shi, ya zauna. Subhanallah, sabuwar rayuwa. Fa yaqulani lahu, sai su ce masa, man rabbuk? Mai tambaya ka ji ko? Farkon abin da za a fara tambayar mutum a kabari, man rabbuk, shine sha'anin imani da Allah. Wallahi ko kullum kana cewa ya rab, ya rab, ya rab, amma baka san shi ba, baka kaɗaita shi da aiki ba, wallahi babu magana. Saboda haka farkon abin da suke, man rabbuk, saboda shi ya halitta, haƙƙinsa ne a bauta masa, haƙƙinsa ne a kaɗaita shi da bauta. Babu wanda ya halitta, babu wanda yake arzurtawa, babu wanda yake kashewa, babu wanda yake rayawa, babu wanda yake mulki, yake juya al'amura, shi kaɗai ne. Kowa nasa ne, komai nasa ne. Da haka dan me za a ɗauki bautarsa a kai wa wani? Da haka huwa rabb, ce man rabbuk? Fa yaqul, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa sai ya ce ha ha ladi. Wallahi ba zai iya ba. Haka lafazin yazo yana hadisi, ku je ku duba. Ta Fama taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? Sai su ce masa, me zaka ce game da mutumin da aka aiko muku? Tambayan ma ba wai irin saitacciyar tambaya ba ce, tambaya ce wadda za a yi wa mutum, sai mutum idan ahalin abun ne zai iya amsawa. Fama taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? Me zaka ce a sha'anin mutumin da aka aiko muku? Fala yahtadi li ismi. Mutum in dai ba imani da Annabi alaihi salatu wasalam yayi ba, ya bi shi, wallahi idan kullum ambata sunan sa yake, ya manta da sunan, ba zai iya faɗa ba. Ba zai iya faɗa ba. Saboda ina ba zai yiwu ba. Ai faɗa tana da alaƙa da aiki. Da haka kullum abin da za mu fahimta shine menene ma'anar shaidawa da Annabi alaihi salatu wasalam. Shaidawa da Annabi alaihi salatu wasalam shine ta'atuhu fi ma amara, ai masa biyayya cikin abin da ya ba da umarni, wa tasdiquhu fi ma akhbara, a gasgata shi cikin abin da ya ba da labari, wa jitanabu ma naha anhu wa jazar, da nisantar abin da ya hana ya tsawatar, shine imani da shi. Kuma na huɗu, kuma kada a bauta wa Allah illa bima shara'a, sai da abin da ya shar'anta, sai da shari'ar da ya kawo. To har idan mutum baya kan waɗannan abubuwa guda huɗu, wallahi al'azim idan kullum kullum zai ambaci Annabi alaihi salatu wasalam su biliyan, ba zai iya amsa wannan tambayar kabari ba. Annabi alaihi salatu wasalam wannan maganar sa ce. Fama taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? In baka shaida da shi wannan shaidawan ba, ba za ka iya ba. Fala yahtadi li ismi, ba zai iya ba. Fa yuqal, Annabi alaihi salatu wasalam ya kita, sai mala'ikun su ce, waɗannan azraqani aswadan shadidani lintihar ɗin nan, sai su ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato sun ma baka amsar. Kamar yanzu mutumin da, kamar misali, mutumin da ba ɗan science ba, saboda haka sai a kai shi class ɗin da ake exam ɗin science. Idan aka kai shi, ga duka 'yan science suna ta gwagwagwa, suna tuno abubuwan da suka karanta da abubuwan da suka yi karatu a kai na jarrabawa. Shi kuma bai ma san me ake ba. Yanzu wannan mutumin idan aka janyo shi aka ce rubuta kaza, bai ma san me ma'anar kazan ba, bai ma san ma a ce a'a rubuta kaza, using wannan formula kaza da bai ma sani ba. Balantana da su ne ko waɗanda suka yi karatu, ana ce musu kaza, an tuno musu da inda suka yi karatunsu. Saboda haka sai a ce fa yuqal Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa yaqul ha ha la adri. Sai ce sami'tu an-nas yaquluna qawlan fa qultu, na ji mutane suna faɗar wani magana, ni ma sai na faɗa. Wato ji yayi ana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ma sai ya arayafa. Ana cewa shine annabi mu, shi ma sai ya arayafa, amma bai yi aikin da shine ma'anar imani da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala, sai Annabi alaihi salatu yake cewa fa yuqal, sai a ce masa, sai wannan mala'ikun su ce la daraita wala talawt, baka karanta ba, baka wannan ba, baka sani ba, baka sani ba, baka karanta ba. An tambaye shi ya kasa. Allah kai mana tsari. Fa yunadi munadin minas sama, sai mai kira daga sama ya kira. Waye zai kira? Mai mulki akan kowa da komai. An kadab, cewa ƙarya yake, yayi ƙarya, yayi ƙarya. Subhana rabbi, da ya ce ha ha la adri, menene ba a kawo masa na hujja ba a duniya? Me ba kawo ba? Ai da haka nake jin tsoro a cikin zuciyata. Mun kawo lokacin da mutum wai ba zai iya jin wa'azi ba, kamar idan ya ji kamar wata azaba ce a kan shi, bai da lokacin jin wa'azi. Amma duka lokacin shi a 24 hours ɗin shi a kullum, maybe zai iya kashe kusan almost 15 hours ko sama da haka yana shirme. Abin tsoro.
Wannan ba wai abin mamaki bane, mutum ba zai yi mamaki ba saboda shirya ta Allah ce subhanahu wataala, amma abin da zai zafafa zuciya ne mutum ya ji tsoro. To me mutum yake so? Me mutum yake so to? Ya ƙi ya san Allah, ya ƙi ya bi hanyar da zai san Allah. Allah ya nufi bayinsa sun faɗi wani abu da zai iya shiryar da shi ya zama sanadiyar shiryarsa, ya ƙi sauraro. To me za a yi masa? An shi ne wannan. La daraita wala talaut, baka karanta ba baka sani ba, khalas. Da haka Allah ya ce an kadab, daga sama ai kira an kadab, cewar ya ƙarya yake, ya yi ƙarya. Don haka menene sakamako? Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa sai a ce fafurshuhu minan nar, ku yi masa shimfiɗa daga wuta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ku duba ku ga ƙanƙantar kabari kuma a yi masa shimfiɗar wuta. Fafurshuhu minan nar, sai a bada umarni ku yi masa shimfiɗa daga wuta. Waftahu lahu baban ila nar, ku buɗe masa wata ƙofa zuwa ga wuta. ‘Yan uwa mu duba mu gani, yanzu ko zafi, Allah ya sani, da zafi da sanyi suna tayan min da hankali saboda al'amarin wuta. Wato asalin ba na son duk abin da zai wahalar da ni, dukkan abin da zai wahalar da ni ba na so. Don haka na duniya ma ban iya da shi ba, da haka nake neman taimakon Allah subhanahu wata'ala, Allah yi mun tsari da azabar lahira. Haka dan Allah ‘yan uwa, duk wanda zai iya min addu'a ko ya amfana da wani abu da Allah ya nufe ni, ɗan wani abin da na iya faɗa, ya min te ya nema min taimakon Allah kada ya sa ni a wuta. Ni ba na son wahala, ni ba na son wahala ne. Zafi da sanyi ba na son su, ba na son su, saboda suna tuna min da wuta. Zafi yana tuna na rasa yadda zan saka raina saboda zafi. Zafi fa wai zafa, subhanallah. Mutumin da ma ya rayu irin Najeriya wane ne bai ma san zafi ba irin wannan bai san zafi ba. Wanda suka rayu ƙasar Sahara su suka san meye zafi. To amma duk da haka ba na son shi, ba na son sanyi. Duk da cewar ba mu san ma meye sanyin ba saboda da sanyi da zafi duka huci ne na jahannama. Tsananin sanyi huci ne na jahannama, tsananin zafi huci ne na jahannama. To mu duba mu gani, mutum a ɗaki yake, ɗakin da at least mutane adadi za su iya zama a ciki su iya rayuwa, ma'ana su kwanta su yi bacci, amma ya zama mutum shi shi kaɗai, sai ya rasa yanda zai saka ransa wani lokaci idan akwai zafi a gari. To mu kwatanta a ce yanzu ɗakin da mutum yake sai zamana cewar windansa kicin ne, kuma kicin ɗin da ake amfani da itace. Kun ga hayaƙi zai shigo wa mutum, kuma a ce a lokacin zafi. Kun ga windan nan idan aka buɗe ta, duka zafin icen nan da ake girki zai dawo cikin ɗaki, duka hayaƙin icen nan da ake girki zai dawo cikin ɗaki. Yaya mutum zai yi? To ba wannan maganar ba ce, wannan kabari ne. Kowa ya san kabari, da wanda suke zuwa suke haƙawa da wanda suke gani a hoto, da kuma wanda suka san awansa a shari'ance. Subhanallah. Wato wanda ba sa zuwa makabarta mata kenan, amma sun san ya aka ce a yi shi. To subhanallah, shine za a ce ne, shine a ce waftahu lahu baban ilan nari. Allah ka tsare mu. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa fa ya'tihi min kharriha wa samumiha, da warin wuta da zafin wuta sai dinga taho masa, ya dinga taho masa. Shekara nawa za a yi a kabari yan uwa? Kwana nawa za a yi? Minti nawa za a yi? Awa nawa za a yi? Yini nawa za a yi? Kwana nawa za a yi? Wata nawa za a yi? Shekara nawa za a yi? Waɗanda suka mutu duba tun lokacin Annabi Adam suna ina? Suna can fa, suna can suna rayuwa yadda muke rayuwa nan, suna can suna rayuwa, sai dai rayuwar kowa daban-daban. Aikin mutum shine kalar rayuwarsa. Sannan bayan wannan wa yudayyiq alaihi qabarahu, sai a matse masa, a matse masa kabarinsa hatta ta khatalifa adla'a, Har sai haƙarƙarinsa su ɗaya ya shiga ɗaya, ma'ana sun shiga sun saɓa, ya matse haƙarƙarin dama ya shiga hagu. Allah kai mana tsari. Sannan kamar yadda aka yi wa mumini yana cikin wannan, bayan ya gama shan wannan episode episode ne al'amarin lahira yan uwa. In mutum yana son lafiya ya shiri da wanda yake ba da lafiya, wallahi assalam ba almu'min, mutum ya shiri da assalam almu'min. Sai annabi alaihi salatu wasalam yake cewa wa ya'ti wa fi ruwaya, sai a masala masa, wato a siffanta masa wani mutum qabihul waja, mai mummunar fuska, qabihul thiyab, mai mummunan tufafi, mumtinin rih, mai warin kamshi, wato mai wari. Fa yaqul, sai ya ce mutumin, wato kawai bayan haka sai mutum ya zo masa mummuna, mai mummuna, kayan shi babu kyau, ƙanshin shi babu kyau. Sai ya ce masa abshir billadhi yasu, albishirinka da abin da zai bata maka rai. Hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad, wannan ita ce ranar da ake maka mai alƙawarinta. Allah ya faɗa mana, Allah bai ɓoye mana ba. An yanke uzuri, subhanallahi, babu wanda ya isa ya ce cewar ba an faɗa mana. Duba annabawa tun daga kan annabi Nuhu har zuwa kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah subhanahu wataala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Kowace al'umma sai da aka tura mata da manzo. Abin da yake faɗa mata shine ani abudullaha wajtanibu tagut, da bautar Allah shi shi kaɗai da shi ake tsira. Da haka kuka ji last week abin da aka yi wa mumini. Mumini shine wanda yake bauta Allah shi shi kaɗai. A ce hada yawmuka allazi kunta tu'ad. Allah ya faɗa abin da zai yi, ya faɗa abin da zai mumini, ya faɗa abin da zai yi wa kafiri da fajiri. Bai ɓoye mana komai ba. Fa yaqul, sai wannan mamaci wanda ya gamu da wannan hatsari sai ya ce wa anta, kai kuma fa waye? Fa basharaka Allahu bishar, sai ce kai ma Allah ya maka bishara da sharri, saboda dama kun san bai da kyan hali, khabis ne. Sai ya faɗa masa wannan abin, shi ma ya rama abin da ya faɗa. Yana cikin wannan wuyar ya ce man ant, waye kai? Fuskar ka ta yi kama da fuskar wanda ya zo da sharri. Sai wannan mutum da ya zo da mummunan kaya, da mummunar kama, mummunan kaya, da warin nan, sai ce ana amaluka al-khabith, ni ne mummunan aikinka. Wato aikinsa ne aka matsala masa, aka siffanta masa shi, ya zo masa a mummunan mutum. Ya ce fa wallahi, ya rantsi, ya ce ma alimtuka illa kunta bati'an an ta'atillah. Ce wallahi sanin da ne maka ban san ka ba face kai me laƙai-laƙai ne game da bautawa Allah. A'a Allah ba ina ko duk abin da aka yi lissafi bin Allah shine a baya. Kamar yanzu akasarin mutane da suke yi. Abin mamaki idan mutum yana kallo, idan kamar sha'anin abin da ya shafi Allah ne, to sai kaga sai an gama komai na harkokin duniya na Allah shine a baya, kuma a wulaƙance za a yi shi. Hatta ma mutum wanda yake so ya ba Allah, zaka ga cewa lissafin da ake masa lissafin ƙarshe ne. Ya ce fa wallahi ma alimtuka illa kunta bati'an an ta'atillah. Wato shi da dai masa kenan. A kan bin Allah kullum a laƙai-laƙai yake, wato kenan ashe yana bin, amma kuma fa shine a bayan baya. Sari'an ila ma'asiyatillah, mai sauri ne zuwa ga saɓan Allah. Haka yi masa shaida shi aikin nasa. Sai ce fa jazakallahu sharran, to Allah ya saka maka da sharri. Aikin safa. Abinda za mu ji tsoron Allah kenan yan uwa, cewar komai na Allah ne. Duba ayyukan naka ma an masa me, an masa siffa ya zo maka a mutum, saboda shi ne mai iko akan kowa. Ina kai ina, ina kai ina ma jayayya da al'amarin Ubangiji. Ai bawa idan yana son kansa da arziki shine tausayawa kansa, wallahi al'azim. Ya nemi taimakon Allah, Allah ka taimake ni na bi ka. Da haka annabi alaihi salatu wasallam ya koya wa sahabansa cewa in yayi sallah dinga cewa Allahumma a'inna ala dhikrika, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Shikenan. Kai ba za ka iya ba, ba abin da za ka iya, ba abin da mutum zai iya sai Allah ya taimake shi. To duba, aiki ne ya zo da ni da kamanni, aiki ya zama mai siffar mutum mummuna ya zo yi magana. To bayan aka gama wannan, sannan sai kuma wani mutum shi ma a matsalo shi ya zo da siffar mai makaho, baya ji, baya magana, a hannunsa kuma akwai guduma. Wato mala'ika ne, subhanallah. A wani hadisi mala'ika ya zo, mala'ikan da baya gani, baya ji, baya magana, saboda kawai aikin da ake so ya yi, aikin da ake so ya yi kawai zai yi. A hannunsa ga guduma. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa law duriba biha jabalun kana turaban, ya ce da wannan gudumar za a daki dutse da ita da ya zama ƙasa. Kai kuma ɗan adam ba dutse ba ne, amma wannan gudumar ta hannun mala'ika, to ku duba ku ga ya ma mala'ikan yake. Da haka guduma hannunsa ma ta musamman ce, kuma guduma ta azaba ce. In mutum ya fita daga rahamar Allah ta duniya, bai nemi ta lahira ba, to ya mutu ya lalace. A duniya Allah Ar-Rahman ne, Ar-Rahman alladhi wasi'at rahmatahu kulla shay, wasi'at rahmatuhu kulla shay. Rahamarsa ta bai kowa. Shugaban kafirai yana cikin rahmar Allah, shugaban mushrikai yana cikin rahmar Allah, shugaban mu'mini yana cikin rahmar Allah, shugaban musulmai yana cikin rahmar Allah. Wallahi, amma idan aka tsallake duniya kuma specific ce, wa kana bil mu'minina rahiman, aka tsallake duniya sai mumini zai ji kai. Wallahi ba zai samu, mutum ba zai samu rahama ba sai ina da imani. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wannan guduma law duriba biha jabalun kana turaban, da zai zama ƙasa. Da za a daki dutse da ita, jabal dutse, da zai zama turaba. To wannan guduma ba ta wani abu bace, ta dukan wannan mamaci ne. Allah kai mana tsari. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa sai a dake shi da ita darbatan, ai masa duka ɗaya, hatta yasiru biha turaban, har sai ya dawo ƙasa da wannan dukan guda ɗaya. Summa ya'idu Allahu kama kan, sannan sai Allah ya maido da shi kamar yadda yake da. Aiki ne fa ƴan uwa. Kun ga idan mutum zai saka wannan abin a ransa, Allah ne kawai yake taimakon mu. Mutum ya san da wannan, to amma sai mutum kuma Allah taimake shi ya iya wani abubuwan na cikin rayuwa. In mutum zai saka wannan abin, wallahi sai dai ya ja wuri ɗaya ya tsaya har sai mutuwa ta zo ta same shi. To rayuwa kuma ba za ta yi a haka ba. To amma menene mafita? Mutum ya layar wannan ya makale, ma'ana yana ƙoƙon ransa duk juyin da zai a duniya wannan yana tuna shi, shine zai zame maka maslaha, ya zama cewar Allah ya taimake ka, ka dinga gujewa sabo. A matsayinka na ɗan adam za ka yi kuskure, amma ba za ka kai kanka ilin deliberately haka kawai ka saba Allah ba. Idan kuma mutum ya yi haka a matsayinsa na ɗan adam, saboda ɗan adam ɗan adam ne, to maza zai dawo wurin mahaliccinsa, saboda bai san me zai faru ba. Anytime komai zai iya faruwa. Thumma yu'idullahu kama kan, sannan sai Allah ya dawo da shi kamar yadda yake. Idan ya dawo da shi ta, sai kuma a kuma dukansa duka na biyu, maratan darbatan ukhra, wani duka, fa yasihu sayhatan. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa sai wata ƙara, yi ƙara, wata ƙara, ƙarar da ya sma'uhu kulla shay, kowa yana jin wannan ƙarar banda mutane, dukkan abin halitta suna jin wannan ƙarar. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa wato da mutum zai ji wannan ƙarar da ya mutu. Sannan kuma bayan wannan, sannan sai a buɗe masa ƙofa daga wuta, a yi masa kuma shimfiɗa daga shimfiɗar wuta. Sannan kamar yadda aka yi wa mumini, Za a buɗe masa aljanna. Kun ga mumini sai aka buɗe masa wuta, sai aka ce wannan ne gidanka da ka saba wa Allah. Abdalakallahu bihi hada, sai ce sai Allah ya canja maka dole, sai ya nuno masa aljanna. To shi ma kafiri haka za a yi masa, ko fajiri masaƙi kenan, a buɗe masa ƙofa aljanna, a ce wannan ne gidanka da ka bi Allah. Abdalakallahu bihi hada, sai Allah ya ne canja maka da wannan, saboda baka ba Allah ba, ka saba Allah. To da haka idan kafiri ya ga wannan sai ya ce rabbi la taqimi sa'a, rabbi la taqimi sa'a, ya Allah kada ka tashi kiyama, ya Allah kada ka tashi kiyama. Saboda ya san wannan so mun taɓa ne, abin da yake gaban shi kuma babu magana, saboda yanzu ba a fara komai ba, so mun taɓa ne. To da fatan masu sauraro, lokaci gashi ya tafi, wasu kuma suna tsoron a yi ma na 30 minutes. Subhanallah, lokaci ya tafi, zan tsaya a nan da izinin Allah, wani sati zan ci gaba. Masu sauraro, sai mu yi wa kanmu karatun ta nutsu. Wannan karatu ne da mutum zai yi daga shi sai zuciyarsa, ya nemi taimakon mahaliccinsa akan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. Allah ya sa ba ma daga cikin wannan ƙungiya, ba ma daga cikin waɗanda za a yi wa wannan. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a yi wa karamci. ‘Yan uwa, a kullum abin da nake farin ciki, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi damar rayuwa, ko minti ɗaya ne dama ce, tuba wa Allah, koma ga Allah. Ko minti ɗaya a rayuwa ina farin ciki da ita. Zaka a duk lokacin da na ga mutuwa sai ta ƙarfafe ni, saboda ko zan ƙara sekan a kan rayuwata, to zan iya wani abu, zan iya tuba, zan iya kome ga Allah subhanahu ta'ala, zan iya aikata wani aikin alkhairin. Da haka mu ji tausayin kanmu ‘yan uwa, mu ji tausayi. Sai wani sati da izinin Allah cikin shirin Aiki da Hankali zan ɗora akan yadda inda na tsaya. Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya ba mu imani tabbatacce wanda za mu haɗu da shi, Allah wanda za mu haɗu da shi lafiya. Allah subhanahu ta'ala ya tsarkake mana ayyukanmu da maganganunmu ya zama khalisan liwajhihi karim, innahu waliyyu dhalika wa maula. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatu al-ilmi ilayhi aslam, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsani ila yawmiddin. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ‘Yan uwa, a yi subscribing, a tura wa na kusa da nesa, a tura musu ta hanyoyi daban-daban. La'alla wani idan ya ji wannan, Allah zai taimake shi ya gyara alaƙar shi da mahaliccin shi, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.